Baki ɗaya tana hannunsa. Alqawlu fi ta'wili qawlihi jalla sana'uhu wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Da Allah subhanahu wataala ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, wanda kuke yin magiya da shi. Watan sai ka muku Allah din, zaka ce dan Allah wance ba ni, dan Allah wani ba ni, dan Allah kar ka mun kaza, dan Allah yi mun kaza. To nan kama ana miki cewar wani ana maka cewar kada ka yadda ne kai magiya da wani banda Allah. Kada ka yadda ka roƙi wani ka ce dan wane ka bani ko dan kaza ka bani. A'a, sai dai ka ce dan Allah, watan kai magiya dan Allah, ko kuma siffofi na Allah subhanahu wataala, ko kuma ayyuka na alkhairi. Domin anagun ya kawo da sa'aluna bihi wal arham, wanda aka ce saboda zumunci, dan zumuncin da yake tsakaninmu ka mun kaza, ko kuma wani yanzu baka kallon zumuncin da yake tsakaninmu zaka mun kaza ko zaki mun kaza. Duk yadda mutum ya kai, in dai ba rashin imanin sa ya kai ba, in akwai wani dangantaka a tsakaninka da shi ta jini, ya zo shi ya maka wata ta'asa ko zai maka ta'asa, sannan sai ka duba ka ce masa wane ka tuna fa cewar ni kaza nake gare ka, kaza kake gare ni, ka duba girman zumuncin da yake tsakaninmu. Duk mai imani zai yi kenan, zai duba wannan girman dangantakar sai ya sassauta abin da yake da nufin yi, ba zai yi shi ba. Amma marar imani babu ruwansa da wannan. To Allah sai yake magana da kai mai imanin da ya ce ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, wanda kake yin magiya domin sa, kake neman taimako da sunansa, kake neman kaza, wal arham, da kuma shi zumunci. Kaga shi sunan Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, amma sai kawo wannan suna zumunci sai masa Ar-Rahim, watan daga mahaifa kenan, saboda mai tausayawa da mai kenan da jin kai, sai ya alakanta sunan da mai kenan da sunan shi Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai ita zumunci ta ce take roki Allah subhanahu wataala, Allah Ubangiji ka sadar da duk mutumin da ya sadar da ni. Allah subhanahu wataala ka yanke wa rahama da jin kai da duk mutumin da ya yanke ni. Saboda haka nan magana ce mai girman gaske. Watan zumunci wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya saka shi tsakaninmu, sannan kuma ya wajabta shi tsakaninmu. Sannan wajibi ne ya zamanto mun yi ƙoƙari mun yi abin da yake zumunci ne. Dama kamar da muka faɗa jiya, yawanci iyaye mata babu wanda ya fi su ƙarfi ko kuma biyayya ko kuma taimakawa wata abin da ya shafi wannan zumunci. Wannan an yabe ku a kayan wannan, to babu laifi a ɗora akan wannan ɗabi'ar wajen sada zumunci tsakanin ƴan uwa, wajen sada zumunci tsakanin ƴaƴan da sauran makamancin haka. Wasu idan kika samu gida ƴaƴan mace ɗaya suka zama to sun lalace gaba ɗaya, to daga uwar ne. Idan ta tsaya ta yi ƙoƙari, dole ko wancan yana so ko wancan baya so, za su zumunci a tsakaninsu. Haka na tsakanin ɗaki A da ɗaki B na gida ɗaya na uba ɗaya, idan ka ga gidan ya wargaje sun zama to suna gaba da juna, to akwai gudunmuwar mata. Idan kuka ga gidan ya zama to yana mai kenan suna soyayya da juna, suna taimakekeniya wa juna, to akwai gudunmuwar mata. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku zama to masu ba da gudunmawa akan abin da ya shafi raya zumunci. Ku yadda waɗannan mutanen da suke tsakani, ƴaƴan da kika haifa da ƴaƴan da ta haifa da ƴaƴan da wacce ta haifa, duk su zamanto ƴaƴa ne na mutum guda ɗaya. Sannan zamanto kamar da suke ƴaƴanki ne ke kaɗai, to shi ma wancan duk ƴaƴansa ne shi kaɗai, ƴaƴan A da B da C in ma akwai D, duk ƴaƴa ne na mutum ɗaya. Saboda haka a yi ƙoƙari a haɗa kayansu. Allah ne kaɗai ya san wane ne zai amfana da ɗan uwansa, wane ne zai amfanar da ke ɗin makaran kanki, wane ne ya zamanto watakila a cikin zamanto shi dalilin hutunki ko dalilin saduwarki da Allah salin kalin. Amma sau da yawa akan manta da irin wayannan abubuwa, iyaye mata suke shiga waɗansu sabgogi a ta ƙulla abubuwan da yake gaba ko kuma ƙiyayya ko kuma ɗauka naki shine naki, nata shine nata, har ma ki samu waɗansu ma su yi sanadin rasuwar mutum ko mutuwar mutum ba da kuma sai da mene, saboda hasada da kuma ƙiyayya. To duk wata samu kayan ta cikin irin wannan hali, ko tana da wata cuta, wata cutar nan da babu maganinta sai ne sai gidan wuta in ta mutu akan wannan ɗabi'u din. Idan ta yi ƙoƙari kuma ta gyara, ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, za ki samu Allah subhanahu wataala mai gafara ne, mai jin ƙai. Muna fatan Allah Ubangiji ya samu dace, ya zamanto masu sada zumunci, ya zamanto masu kyautata wa tsakaninmu, masu faranta wa junanmu rai a matsayinmu na ma'aurata. Uwa mata su faranta wa mazajensu, ko su ma mazaje su yi su faranta wa iyalansu, sai gida zanna lafiya, ba za a samu tashin hankali ba, sai a samu ƴaƴa masu albarka. Daga zarar ba a samu wa'annan ba, to sai ki zo ki samu gidan a wargaje, shi uban a wargaje, matan a wargaje, ƴaƴan a wargaje, to rayuwa ba ta yi daɗi ba. Kuma haka za ta fi lahira kuma du'a me a wargaje, babu jin daɗi a gidan duniya, sannan kuma babu jin daɗi a gidan lahira. Har ma ki samu waɗansu ƴaƴa ne a tsakaninsu suna yin jefe-jefe a tsakani, Wane ya tsafi ma wane, wane ya tsafi ma wane, wacce ta tsafi ma wance, wacce ta tsafi ma wance, wane je gurin boka saboda ya hallaka wane, wane je gurin wance ta je gurin boka saboda ta hallaka wance. To duk waɗannan abubuwa ne da wannan sura take magana a kayan su, na mu nisanci irin waɗannan ayyuka, mu kusanci Allah subhanahu wataala, za mu samu Allah mai gafara ne ko mai jin kai ne. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.